Kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Jude Bellingham, ya magantu akan ɗan wasa Luka Modric, yayin da ya bayyana ɗan jarida na tambayan shi cewa me za ka iya faɗa akan canja rigar da kuka yi da ɗan wasa Luka Modric? Ya ce ya zama mishi dole ne ya canja riga da ɗan wasa Luka Modric saboda yana cikin 'yan wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan haka yake, ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasa Luka Modric yana cikin 'yan wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Fa kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Marc Cucurella, yayin da aka ɗan jarida na tambayan shi cewa ya ka zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, aka gama cinikinka da wuri ba? Ya ce eh, tabbas an gama komai da komai, an gama a sa'o'i 48 ne, kuma ya ji daɗin haka sosai da sosai da ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nan ɗan jarida ya ƙara tambayan shi cewa shin ka buga ma La Masia, me ya kawo ka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu? Ya ce a lokacin da yake yaro yana da burin buga ma manyan tima-timai wasa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana daga ɗaya daga cikinsu, kuma sun fi kowa kofin zakarun nahiyar Turai, wato Champions League. Magana da gaskiya, ko mu to taya ba za mu yi kuri da Champions League ba ne? A'a, kowane player ya dawo burin shi kawai ya ɗauka Champions League ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Ɗan wasa Enzo Fernandez yana ci gaba matsawa akan zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buɗe tattaunawa a tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan makomar ɗan wasan. Magana da gaskiya, a kawo mana Enzo Fernandez, ɗan tsakiya ne mai mugun kyau. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, aka kawo mana shi zamu ji daɗin shi, zamu more shi. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta siyar da ɗan wasanta, wato ɗan wasa Victor Munoz, ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma babu release clause a yarjejeniyar, babu zaɓin siya nan gaba. Magana da gaskiya, hakan ma ya yi. Ɗan wasa Victor Munoz, muna maka fatan alheri 100%. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Da Allah to a taimake ni a je a mun subscribe, a je a bibiye ni a YouTube channel nawa, ga sunan nan Sale News. Kana shiga YouTube naka kana searching na Sale News, direct zaka gani, ka bibiye ni a can dan Allah. Na san kun ji daɗin labarai na ina, ni ma ina roƙon ku da Allah da ku je ku bibiye ni a YouTube channel nawa mai suna Sale News. Na gode, ina tare da ku 100%. Fa labari da ɗumi a kan ɗan wasa Michael Olise zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahotanni suna bayyana cewa ɗan wasa Michael Olise, har in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tura ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kimanin euro miliyan 220, to ɗan wasa Michael Olise ya shirya tsaf zuwa danganawa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya, na ji daɗi labari na, ko euro miliyan 500 ne, wallahi jama'a ɗauka a ba ma Bayern Munich in dai wannan ɗan wasan ne ya yi deserving. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan ɗan wasa Michael Olise ya cire komai da komai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, abin har DP shi, su profile nashi, su posting ɗin da ya yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich gaba ɗaya ya cire. Abu ɗaya ne ya bari, shine ma tawagar ƙasa ta France. Magana ta gaskiya, wannan ɗan wasan alamu na nuni da cewa ya gaji da yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. To Baba Perez, yanzu mu dai duk yanda za a yi ka kawo mana wannan ɗan wasan. Jama'a, tun da kuka kalli wannan abun kan kuma kun san kawai dai yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Ya cire profile pictures ne, ya ciccire duka posting ɗin da ya yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich gaba ɗaya ya cire, kuma kun san dai da sake. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ni ko euro miliyan 500 ne a ɗauka a bayar in dai buƙata zai biya. Wannan ɗan wasan muka haɗa shi da ɗan wasa Kylian Mbappe, ba ƙaramin sakamako za a bayar ba. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ga Mbappe, ga Vini, ga Olise, tsakiyar mu gadagan, bayan mu ya zama bango. Kai! Ni dan kawai ni yanzu ba abin da zai sa ni farin ciki kamar in ga Olise to Real Madrid, here we go. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Fa kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Marc Cucurella, ya magantu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ya bayyana cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna jin haushin shi domin ya dangana zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kira ka Ka ƙi karɓa abu ba abu bane mai yiwuwa. Magana ta gaskiya, ni magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuna bani mamaki. Ina ruwanmu da shi don ya buga La Masia? Mene don ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Mene na jin haushi a ciki? A'a, in ka iya allonka ka wanke. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana shirye-shiryen miƙa tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan ɗan wasanta, wato ɗan wasa Michael Olise. Ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 220 a kan ɗan wasan, kuma tana da tabbaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba za ta ƙi amincewa ba, tana ganin madaran kuɗi za ta karɓa ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, ina da tabbaci Bayern Munich muna miƙa musu wannan kuɗin. Ko wani ba wani sa'insa tsaf za su karɓa ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, amma Olise bai kai kuɗin nan ba jama'a. Amma in dai Olise ne, a cire ko da euro miliyan 500 ne a kawo mana da wannan ɗan wasan. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Babu tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a batun zuwan ɗan wasa Enzo Fernandez zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kawai ɗan wasa Enzo Fernandez yana cikin jerin 'yan wasan tsakiyar da za a siyo ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Kuma sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, yana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Enzo Fernandez, amma kuma babu tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. In muka dangana kan ɗan wasa Ruben Dias kuma, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, yana matsa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ta mishi signing na ɗan wasan baya, wato ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Ruben Dias. Magana ta gaskiya, wannan ɗan wasan baya ne mai kyau kuma ina so a kawo shi 100 bisa. Tofa kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Toni Kroos, ya magantu akan ɗan wasa Jude Bellingham, yayin da ya bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham yanzu haka yana cikin 'yan wasanni tsakiya mafi kyawu, kuma in ya ci gaba da yadda yake buga wasanni yanzu zai zama ɗan wasan tsakiya mafi kyawu a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Magana ta gaskiya, Toni Kroos, kana burge ni, maganganunka babu son zuciya, babu komai. Yanzu ka duba, shi babban ɗan tsakiya ne, amma ka duba me ya faɗa akan Jude Bellingham. Ya ce in ya ci gaba da performance nashi zai zama ɗan wasan tsakiya mafi kyawu a duniyar ƙwallon ƙafa. Daɗi na da kai Toni Kroos, baka faɗan son zuciya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana duba yiwuwar ta dawo da ɗan wasa Nico Paz a kakar wasa mai zuwa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ta nemi alfarma a gurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ta bar ɗan wasa Nico Paz zuwa na shekara ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ba ta martani akan in ba siyan ɗan wasan za ta yi ba, to ta dawo mata da abinta. Magana ta gaskiya, na ji daɗin labari nan. Nico Paz, ka dawo, za ka zama ɗan wasan tsakiya mafi kyau a ƙarƙashin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙofa kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Thiago Pitarch, yayin da ake tambayan shi cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo da shi da ɗan wasa Lionel Messi, waye ne ɗan wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya, yayin da ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine ɗan wasan da babu kamar shi a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Haka yake ɗan wasa Thiago Pitarch, ko ka so ko kar ka so, in bai maka ba ka kai ƙara kotu. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine sarkin ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Na ka ƙara tambayan ɗan wasa Thiago Pitarch yaya ɗan wasa Michael Olise fa, ya ce ɗan wasa Michael Olise yana cikin 'yan wasanni mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Thiago Pitarch yana so ya taka leda da ɗan wasa Michael Olise a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Hasashe na yi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, wanda take taka leda a gasar La Liga, ta nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Fran Garcia a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan makomar ɗan wasan, yayin da aka bayyana cewa 'yan wasan left back ɗin da nake tunani, ni hasashe na kenan, wanda za su zama shine ɗan wasa Marc Cucurella da shi da ɗan wasa Alvaro Carreras. Wanda maka ɗan wasa Fran Garcia, ka tafi inda za a baka dama. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Wato magana ta gaskiya, ya zama dole mu jinjina ma ɗan wasa Kylian Mbappe. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kun san me ɗan wasa Kylian Mbappe?
Ɗan wasa Kylian Mbappe yana taimaka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid biyo bayan ya shawo kan ɗan wasa Michael Olise domin ya dangana zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Kylian Mbappe, in kai haka ka taimake mu, kuma ka taimake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ka taimake kanka. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Ɗan wasa Kylian Mbappe sai sa nake yin ka 100%. Wato magana da gaskiya, aka da ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Michael Olise a team ɗaya, ga Vini Jr nan, kawai kowa ya shirya ne fa, kowa ya shirya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Sai za shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ce bai cire rai har yanzu akan Michael Olise ba, yana nan yana shiri na musamman. Kuma na ji daɗin maganganun shi nan. Duk yadda za a yi, Baba Perez, ko 250 ne a ɗauka a basu a sake mana wannan ɗan wasan. Ina da tabbaci muka kawo ɗan wasan nan, ga tsakiya muna da su, ga bayan mu ya zama bango. To ba abin da zai hana mu cin Champions League back to back sau 10 a jere. Wannan shine magana.